Sunana Alhaji Babangida Ngurore, wanda yake saida kayan provision da minerals a kasuwan Ngurore.
To Malam Alhaji Babangida, gashi kai babban ɗan kasuwa ne a garin Ngurore, kuma ganin yau kun kawo ziyara wajen ciyaman na Yola South game da jita-jitan da ake cewa za a rusa kasuwa. Menene gaskiyar lamarin abu?
Eh to, alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Ciyaman dai babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, mu gode wa ciyaman. Don ciyaman ya yi mana abin da mu 'yan kasuwa ba mu taɓa tunani za a yi mana a yanzun nan ba. Da shi kuma da wanda ya abun nan na Alhaji Manu, babanmu, yayanmu, duka dai a haɗe. Don gaskiyar magana mun goyi abun nan ɗin 100%, ya goyi bayan wannan abun. Shi ne ma sanadiyansa ya kai ruwa tsaki dai kai kam ya kawo mana wannan ci gaba na kasuwan nan. Don kasuwan nan tsakani da Allah rabi duka ya lalace, maganan gaskiya. To amma tun da Allah ya sa har sun abun nan namu, Allah ya amsi addu'ar mu gabaki ɗaya na talakawan Ngurore. To kaga ba abun da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, alhamdulillah.
To akwai wani matsuguni da gwamnati ta baku ganin cewa an ce za a rushe kasuwan nan ba da jimawa ba?
Eh, gaskiya gwamnati ta yi mana zaɓi tsakani da Allah, don har ga Allah ba mu isa mu zagi gwamnati ba ta mana adalci ba, ta mana adalci. Ta ba mu zaɓi mu manyan 'yan kasuwa gabaki ɗayan mu, ta kira mu mun zauna mun zaɓa kuma inda muke so. Mu farko mun ce kasuwan buhu. To mun yi lissafi, gaskiyar magana kasuwan buhu akwai wannan, akwai taɓo a wurin, ba mu samu kuma wurin shigan kasuwan ɗin da gaskiyar magana bai yi abun nan ba. Shine sai muka roƙi alfarma don Allah su tallafa mana wurin hanyar Mabalwa, wurin hanyar Mabalwa nan akwai wurin mutanen Tirahetta nan. Don Allah a karɓa mana ko aron wurin ɗin, don Allah mu da mutanen mu ɗin gabaki ɗaya dai mu koma wurin ɗin. Haka dai muka abun nan namu.
To wani irin kira za ka yi wa sauran al'umma 'yan kasuwa 'yan uwanka ganin sun ba da haɗin kan cewa an yi aikin nan cikin ƙoshin lafiya?
Yawwa, to alhamdulillah, ni dai na farko har ga Allah kaman mutane members nawa duka an samu mu ɗauki sunakan kowa, da wanda yake da allocation da wanda bai da allocation, gabaki ɗaya an samu mu ɗauki sunakan mutane. To mun ɗauki sunakan mutane, to alhamdulillah sun goyi bayan mu 100%, kuma babu wani abun nan a ciki dai, duka kowa ya kawo an rubuta sunansa. Kuma ko wanda a yau ɗin nan bai ji sunansa ba ko bai kawo ba, ya je ya samu Alhaji Babu ƙanina, in ya je ya same shi zai je ya rubuta sunansa a yanzu haka.
To wani godiya za ka yi wa gwamnati a ƙarshe?
A mun gode wa, na farko kan mun gode wa shugabanmu Fintiri, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, gaskiya mun gode masa. Don local government ɗin na ji labari kusan 21 ga baki ɗaya za a yi kasuwa. To kaga har ga Allah samun irinsa ɗin, gaskiyar magana ba kowa za a samu wannan yayi wannan ba, ko ba gaskiya ba? To mu mun gode masa, kuma na biyu mun gode wa ciyaman namu. Don duk yanda yake so mu yi, ciyaman ya ce zai karkata shi wani wuri, dole can za a tafi. To amma har ga Allah mu mun gode wa gwamnan mu, kuma mun gode wa shugabanmu Honorable Baba Iyali. To mun gode masa gaskiya. To na biyu kuma babanmu shi ma yayi, ya kai ruwa ya kai tsaki dai, gaskiyar magana yayi mana, yayi ya kawo mana wannan abun, Alhaji Manu kenan. To gaskiyar magana kuma daman da ya bawa 'yan kasuwa, ni tun da aka haife ni a Ngurore ban taɓa samun wannan daman ba gaskiya.